Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. A yau za mu fara da jaridar Reddit Today, inda suka kawo labarin cewa wannan babban hamshakin analyst mai suna Ali ya bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoin ya ci gaba da tashi, ya ci gaba da motsawa. Dangane da yanayin pattern ɗin da ya nuna, akwai yiwuwar ma coins ɗin ya taɓo dala 34,000 nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan coins na Ripple ɗin, sakamakon ɗan motsawan da Bitcoin ya yi ya kai dala 30,000, shi ma wannan coins ɗin akwai yiwuwar shi ma ɗan motsawan da ya yi ya ci gaba da motsawa a cikin wannan wata ɗin. Sai kuma nan inda Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan babban kamfanin na research investment mai suna Bernstein sun bayyana, sun yi ikirarin cewa kusan fifita gold a kan bitcoins kusan wannan shawara ne kamar ma na rashin hankali a halin da ake ciki a yanzu, wadda kusan yanzu bitcoins ya kusan yana ƙoƙarin ya kere gold ma a wajen harkar investment, wadda kusan yanzu duniya ta raja akan abin da ya shafi digital currency, wadda wannan ɗin babban ci gaba ne ga kasuwar crypto ɗin. Sai kuma nan inda Today ɗin suka kawo labarin cewa har yanzu fa bears fa sun matsanta, kusan sun shaƙe wannan coins na Shiba Inu ɗin, sun hana shi motsa. Har yanzu dai bai tashi ya ba da riba ba, sakamakon yadda ake sai da coins ɗin, kusan bears ɗin sun fi bullish ɗin yawa a cikin kasuwan, wadda duk da ƙoƙarin burning ɗin da ake ta yi ɗin dai, har yanzu coins ɗin dai duk da motsawan da ɗan bitcoins ya yi, kusan shi coins ɗin bai wani motsa sosai ba. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Litecoins shi ma dai ba za a bar shi a baya ba, ya ba da riba da kusan 8% sakamakon ɗan motsawan da kasuwa ta yi a jiya ɗin. Hakan ya sa shi ma wannan coins ɗin ya motsa, wadda a al'ada kusan shi wannan coins ɗin na Litecoins ɗin kusan bear ba ta jan shi sosai, kuma bullish ma kusan idan har bullish ya zo shi ma bai cika motsawa sosai ba. Amma ɗan motsin da kasuwan ta yi har coins ɗin ya motsa, hakan yana nuna cewa akwai hoping ɗin fa kasuwa bullish za a shiga nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda Today ɗin suka kawo labarin cewa unlocking na staking da za a yi na shi Ethereum ɗin nan, kusan 34 billion Ethereum za a yi unlocking a 24 hours, wadda ake ganin cewa investors ɗin dai ana ta yi da har yanzu dai ba a san abin da zai wakana ba, wadda wasu suna ganin fitowar coins ɗin da yawa ɗin kusan zai zama matsala ga farashin coins ɗin. Wasu ke ganin cewa a ba wata matsala, kusan ma sai dai ya ɗaga coins ɗin, wadda bisa al'ada idan coins ya zo kasuwa da yawa ɗin kusan yakan faɗi. Amma dai za mu jira dai mu gani a yi wannan unlocking ɗin, tunda ya gabato, on 12 ne za a yi shi, wadda a yau ne za a yi. Za mu jira to mu gani mu ga ya za ta kaya. Za ku ji mu a gobe, za mu sanar da ku. Sai kuma nan inda Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan hamshakin masanin kuma analyst ya bayyana cewa yanzu yana da confidence sosai a kan wannan coins na ADA Cardano ɗin, sakamakon yadda ɗan motsin da kasuwa ta yi, coins ɗin shi ma ya ba da riba da 6%. Hakan ya sa yanzu yake nuna cewa akwai hoping ɗin cewa fa shi ma wannan coins ɗin zai ba da riba sosai. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa kusan sakamakon dawowar traditional investors cikin kasuwar crypto ya sa bitcoins da Ripple ɗin su motsa, wadda ba iya su kaɗai ba ne suka motsa, kusan dai su ɗin suna daga cikin wanda suka ɗan motsa suka ba da riba. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan katafariyar exchange ɗin nan ta OKX za ta dakatar da depositing na Ethereum da Arbitrum, wato wannan coins na Ethereum Layer 2, wadda za su dakatar da shi na awa ɗaya sakamakon ɗan margin ɗin nan da za a yi, wadda ba iya su kaɗai ba ma, kusan Binance ma ta sanar da za ta dakatar da depositing ɗin don gudun matsala a kan shi network ɗin na ERC20. Sai a kiyaye kar mutum ya je shi ya depositing a kan network na ERC20 kuma a zo a samu matsala da sauransu. Kusan ma ai za a rufe nema, ba ma damar mutum ya yi depositing ɗin. Sai kuma nan inda Today ɗin suka kawo labarin cewa Wannan hamshaki, wannan babban mai sukan cryptocurrency ɗin mai suna Peter ya bayyana cewa fa akwai yiwuwar Bitcoin ya ƙara yin crashing nan gaba, wadda dama wannan ya saba idan kasuwa ta ɗan motsa yakan fito ya ce kasuwar akwai yiwuwar ta yi crashing. Kusan wannan maganan shi na crashing ɗin ya jima yana yi, wadda kamar dai har yanzu maganan shi yana nuna cewa yana kan bakansa, wanda wannan ba kusan bakinsa ne, ba za a hana shi yin hasashensa ba, amma kullum shi yana cikin sukan harkar cryptocurrency, wadda kusan yanzu an gane shi ma cewa sukan cryptocurrency ɗin ma yake yi. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka kawo labarin cewa wannan hamshakin masanin mai suna Novogratz ya fito ya bayyana cewa motsin da kasuwar nan ta yi kusan wannan ne na crypto community, wadda dama a baya suna ciki, kamar dai an investors sun ƙara dawowa cikin kasuwar ne yasa kasuwar ta motsa, ba wai ainihin motsawan da Bitcoin ɗin zai yi bane ko kuma yake yi. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka kawo labarin cewa Shiba Inu Metaverse Team sun yi launching na wani sabon Twitter handle inda za su yi wani giveaway ma wa community nasu, wadda wannan shine account nasu na Twitter ɗin da suka buɗe, wanda wannan shine Shib the Metaverse ɗin. Sai mutane su je su yi following ga wadda yake son bayanai dangane da Shiba Metaverse ɗin, wadda sun sanar da cewa akan wannan ɗin za su ke yin updating na community nasu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan hamshakin founder ɗin kuma founder na coins na Tron, wato Justin Sun, ya fito ya bayyana cewa wannan katafaren exchange nasu ta Huobi ta samu riba wadda ya kai 30 million a wannan first quarter ɗin. Hakan yake nuna cewa lalle kasuwar cryptocurrency ɗin ko kuma ita wannan exchange ɗin lalle ta samu riba sosai, duk da ma 'yan matsaltsalin da aka fuskanta a baya na FTX, wadda kusan ya ɗan shafi ita wannan exchange ɗin, amma duk da haka an samu riba. Kusan wannan magana yana yi ne dangane da license da suke nema a Hong Kong. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Bank of America fa sun yi gargaɗin cewa fa akwai yiwuwar fa a shiga matsala ta economic a America a wannan second quarter ɗin da aka shiga, wadda wannan kusan ba iya su kaɗai suke wannan hasashen ba, ko kuma ba su iya su kaɗai ba ne suka hango wannan lamarin, ganin yadda al'amura da suke taɓarɓarewa da kuma ɗan karyewar da bankuna suke a Amerika ɗin, kusan hakan zai iya taɓa tattalin arzikin Amerika. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan katafare exchange ɗin ta South Korea mai suna Coinone an yi arresting na ma'aikatan exchange ɗin, sakamakon inda ake zargin su da cewa kusan an ba su wani cin hanci sun yi listing na wasu coins ba bisa ƙa'ida ba, wadda kusan ba da cin hanci a yi listing na coins ba bisa ƙa'ida ba kusan wannan babban laifi ne a cikin harkar cryptocurrency, wadda kusan yin arresting na irin masu irin wannan laifin hakan zai ƙara tsabtace kasuwar sosai sosai, wadda kuma hakan yana ƙara nuna da cewa gwamnatin South Korea fa yanzu ta mai da hankali dangane da abin da ya shafi harkar cryptocurrency, wadda kusan gwamnati da hukumomi shigansu cikin harkar cryptocurrency su mai da hankali su sa ido a kai, kusan hakan zai ƙara wa harkan karɓuwa a duniya da dai sauransu, wadda za a na tsare dukiyoyin al'umma. Kusan idan mutum ya ga ana tsare dukiyarsa, kusan hankalin shi zai fi kwanciya da ya yi investing. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan ƙasar fa ta Montenegro sun yi join na Central Bank of Digital Currency, inda suka yi partnership da Ripple don su yi developing na digital currency strategy a ƙasar nasu, wadda wannan ɗin babban ci gaba ne ga su Ripple ɗin a ce sun yi partnership da wata ƙasa. Wannan zai ƙara shi wannan coins ɗin da kuma wannan kamfani na Ripple ɗin armashi sosai. Kuma su ma wannan ƙasar babban abin farin ciki ne a ce ƙasa irin wannan ta shiga harkar crypto ko kuma abin da ya shafi Central Bank of Digital Currency. Sai kuma nan inda da Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan katafare exchange ɗin ta Indonesia ta yi listing na wannan coins ɗin na Floki Inu, wadda wannan babban nasara ne ga shi wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka kawo labarin cewa a 'yan kwanaki 30 ɗin da suka wuce, Bitcoin ya ba da riba da 46% Idda ya kai all time high nashi na kusan wata 10, kusan tun June 2022 kusan coins ɗin na Bitcoins ɗin bai kai wannan adadin kuɗin na dala 30,000 ɗin ba. Wadda dai kusan yanzu analyst sun fito suna hoping sakamakon ɗan motsawar da kasuwan ta yi. Analyst suna ta hoping dai kusan dama kasuwar haka take, da zaran an ɗan yi shiru ko kuma idan kasuwa ta ɗan motsa, ya ji kowa da ya fito yana ta hasashen shi. Kusan dai kasuwan kullum hasashe ake mata, babu mai iya baka tabbas. To shine ake tambayan cewa ga kuma report na America na Consumer Price Index da zai fito, ko fitowar wannan bayani ɗin, idan har bayanin ya fito da kyau, ko zai sa kasuwar ta ci gaba da motsawa. Wadda kusan masu wannan kusan fitowar wannan bayani na Consumer Price Index na American yakan sa kasuwar ta motsa sosai sosai. Wadda a yau ne zai fito, 12, ranar yau ne 12 ga watan April, yau ne bayanin zai fito. Kuma ga upgrading da ga unlocking na staking da za a yi na Ethereum, hakan zai iya sawa kasuwar ta motsa sosai sosai idan har duka aka samu nasara a duka waɗannan abubuwan. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.